Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
An gudanar da taron yaye ɗalibai a makarantar Atiku Bagudu Government Day Secondary School da ke birnin Kebbi. A yayin gudanar da taron, ɗalibai sun gabatar da karatun Alƙur'ani haɗi da wasan al'adun gargajiya, inda suka gudanar da rawar wasan Fulani tare da rawan wasan dakarkari haɗi da rawar Zabarmawa a wannan taron. Bisani manyan baƙi sun hallara, waɗanda suka ƙunshi gwamnatin jihar Kebbi haɗi da ɓangaren malaman makaranta, inda manyan malaman da ke wannan makarantar suka tofa albarkacin bakinsu tare da jan hankali ga ɗalibai da kuma kira zuwa ga iyaye. Bayan kammala taron, muka samu zantawa da shugabar wannan makarantar, inda ta yi godiya ga Allah a bisa wannan damar, tare da kira ga iyayen ɗalibai da kuma jan hankali ga ɗalibai.
Alhamdulillah, yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan ranar. Sannan kuma in jinjina ma yaran da suka yi hazaƙa, wanda suka yi karatu shekara 6 suna karatu, suka zo ƙarshen karatu su yanzu, sai in ce musu Allah Ubangiji ya ba da sa'a, kuma in musu fatan alkhairi, kuma in tunatar da su cewa a koda yaushe, a kowane lokaci, su zama jakadu na gari ma makarantarsu da community da suka fito da gidajensu. Abin da nake kira gare su shine su ƙara hazaƙa, domin wannan ba wai shi ne ƙarshen karatu ba, wannan matakin farko ne na yin karatu. Don haka su ƙara ba da himma, su ƙara ba da hazaƙa, Allah ya dafa mana.
Sunana Abubakar Aminu Galadima, wanda an fi sani da Malam AA.
Ga mu Atiku Bagudu Primary School. Menene ya faru?
Yau mun yi graduation ceremony na yaranmu da suka gama makaranta na aji shida, insha Allah, SS3 class kenan.
Akalla sun kai nawa?
Sun kai akalla mutum 304 su ne suka
Kun halarci ɗimbin jama'a kuma sun amsa kira. Menene saƙon godiyar ga waɗannan al'umma da suka halarci?
Abin da ya saƙon godiya ta gare su shine muna godiya sosai da duk wanda ya samu damar halartar wannan taron da muka yi. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Eh, babu abin da zan ce illa mu wa Allah mai kowa mai komi godiya da ya nuna muna yaranmu kuma ƙannen wasu ɗiyanmu. Allah ya ba su kaifin basirar da suke yin abubuwa da dama, mutane na ganin sun burge.
Wani irin kira ke da ɗaliban da aka gani yau sun ƙwazo da hazaƙa?
Eh, babu abin da zan ce musu illa su ƙara ƙoƙari da hazaƙa ganin sun cimma burinsu.
A yau da kuka cewa gwamnati jihar Kebbi tana ba da ƙoƙari gefen ilimi sosai, a wani kira ke da al'umma da su ba da haɗin kai bisa?
Eh to, tsakani da Allah, duk abin da ake yi, gwamnatin jihar Kebbi ta yi, ta taka rawa muhimmiya wajen ganin mutane sun samu ilimi, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Da farko kuma sunana Umaru Yaro Makara Gandu, member Kebbi State Preaching Board, insha Allah.
Yau Allah ya kawo ka don graduation, me za ka
So alhamdulillah, hakika na ji daɗin wannan graduation na farko da aka yi a wannan makaranta, domin hakika an nuna akwai ci gaba ƙwarai a ilimi ta abin da shahi yaranmu, domin a da kakan iske makaranta guda ce ake irin wannan taro. Yanzu kuma cikin ikon Allah, Allah ya kaddara an samu makarantu da dama, kuma malamai suna iyakacin ƙoƙari su. Saboda haka na yi farin ciki ƙwarai da wannan graduation da aka yi na farko ga waɗannan ɗalibai namu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah su ƙara ɗaukaka.
Ƙarshen rahoton kenan, wanda ya zo muku daga Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele.